Yau ga shayi ne.
Kai, dalla ka wannan ɗan hegiya. He ka je ka fara kai masa maimakon ka fara kawo mana.
Wai ba cewa aka yi ganawar sirri za mu yi ba ne ba.
Yalla bai, ka san ni sabo ne a nan. Kai kuma a baya kun taɓa yin aiki da shi. To kai masa magana mana.
Kana da gaskiya. Ashok na ce da
Ku ajiye fayil ku kalli hujja. Abin da yake a bayyane shine cikakkun hamagawa ne ku, shi yasa kuka kasa binciko wannan kes din. Shi ne yasa ma aka kirawo ni. To tun da an riga da an kirawo ni, me abin da hamagawa irin ku za su yi min? Wannan cin mutunci ne.
Kai.
Amrita Nayar. Bai ba hamage.
Yalla bai.
Kalla nan kaga. Gaskiya a cikin idonta, zunzurutun kyawu a goshinta, komai nata yayi. Wannan dole za ta iya kama ɓarawo.
Wai da ɗan wannan mai ɗiɗin hoton haka iya gano gaba ɗaya waɗannan bayanan.
Kaga babu shakka wannan yarinyar ta yi.
Eh?
Ina nufin gaba ɗayan ku da ku da itan za mu iya yin aiki tare.
Eh.
Tana ina a halin yanzu?
Yalla bai, yana tambaya ta ne.
Tana gurin hikar da aka yi a Lali Bangalo.
Yallaɓai, wannan shine bayanin da ka nema akan waɗannan mahika.
Wannan ba faɗin daba ba ne. Fita harsashin ya nuna cewa ga baki ɗayansu mutum ɗaya ne ya sheƙe su. Kalli bakin harsashin, kuma duk a guri ɗaya. Ƙirji saitin zuciya.
Ƙwarai kuwa, duk salo ɗaya ne. To amma abin tambaye shi ne, ina hujja take akan cewa wani ya shigo wannan gidan?
Kwaroron alburushi mai shatin hannu ya fita daga bindiga Glock 25. Idan muka bibiyi asalin inda alburushin ya zo, za mu iya samun mutum na hudun, yallaɓai.
Wallahi kuma haka ne, madam.
Duba daga dukkanin wani yanayi yadda ya tsaya ya harbi, masheƙin zai iya zama gajere, sannan kuma.
Ƙari akan haka, ta wannan ƙofa ya shigo, ya yi harbi, sannan sai ya fita ta wannan wanda.
Ba haka ba ne ba. Shigowa fa yi domin ya yi shiƙa, ba kawo wasiƙa ba. Don me yasa zai shigo ta ƙofa?
Wallahi daga jin wannan babban jami'i ne. A yalla bai, barka dai.
Baka ji an ce ma mata farko ba? Madam, please.
Wai me yake faruwa ne?
Wani sabon yanayi ne na
Kamar ya? Yalla bai. Jirgin ya wuce. Kawai dai ni ma na ɗan faɗa ne.
Goswami, dukkanin laifi yana da sila, shi kuma dukkanin mai laifi yana da tarihi. Harsashi guda ɗaya ne. To amma ainihin yadda labarin shi ya kasance ba abu ne mai sauƙi ba. Yadda abin ya faru shine ya fara nuna su da bindigarsa ne, sannan ya tambaye su abin da yake da buƙata. Tambayar da ya ita ce, ina na ukun naku yake?
Zai iya zuwa kowane lokaci.
Wannan ita ce hanyar da ya bi ya sheƙe su. RIP. Rest in peace. To ina jinjina burgewa, guys.
Gai, wallahi da kyau, da kyau, da kyau.
So.
Yalla bai. Yalla bai. Komai yana tafiya daidai, yalla bai. A taƙaice ma dai an gama.
Yallaɓai, bayanin kes ɗin ne komai na yi.
Amrita, wannan kes ɗin ki mai da shi hannun aje.
Na gode, yalla bai.
Ka yi haƙuri yallaɓai, amma me yasa kowane kes sai na kusa zuwa ƙarshen sa ake karɓe shi a gona? Aƙalla a bani ko da iya wannan ne mana na zo ƙarshen sa.
All the best for the next one. Ashok, ina so ka binciko wannan kes ɗin.
To yallaɓai. Ina son ki zo ofishina gobe da safe a wannan yanayin naki. Ƙarfe 10 daidai na safe. Kada ki sake ki makara.
Ka ga wani abin ne?
Ina, yallaɓai?
Yanzu fa?
Ban ga komai ba, yallaɓai. Yau wai yanzu na gani.
Me wannan, Goswami?
Wannan shine sabon ofishin da za mu yi wannan aikin. Can ɓangaren tattaunawa, nan kuma gurin zama, nan kuma gurin aikin dare.
Goswami, na fuskanta.
Me kika fahimta?
Gurin zai zama aiki kaɗan, wasa mai yawa.
Ya aka yi kamanta da ɓangaren harbe-harbe, Goswami?
Ka yi kuskure, Goswami.
A wasu lokutan abubuwan da idanuwanmu suke gani ba gaskiya ba ne ba. Ba haka ba ne, Amrita. Ji. Ah. Goswami. A kawo mun barasa mai sanyi.
Yallaɓai, da wannan sassafiyar?
Menene abin ta da hankali ga abin da na tambaya? Barasa fa kawai na ce ka kawo, ba fa lokacin aiki ba ne ba. Bayan ma kuma haka.
Ka zo daga garin da yake da matuƙar zafi. Eh. Ba ni mintuna 2 kawai.
Gabaki ɗaya mun gama tattaro CCTV footage ɗin, yallaɓai. Wanne za mu fara gwadawa?
Kunna su ga baki ɗayansu.
Ku kunna su gabaki ɗaya don mu gano maheƙin.
Kyamara ta ita ce 1216. Na turo detail.
Na gansu.
Yes! Ina, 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 ke wannan fa ba wasan mata ba ne, kawai ci gaba da tafiya ki.
Mun kunna gabaki ɗaya kyamarorin, muna da tabbacin cewa za mu kama kowane ne wannan ɓarawon ba tare da ɓata lokaci ba. No use.
Ina ganin fa yanzu ne lokacin da ya kamata mu nemo wanda aka kasa nemowa. Babu mamaki ta ɓoye fuskarta ne a lokacin da ta shiga, ina nufin a san da ya shiga.
Yallaɓai, wallahi wannan ɓarawon mai matuƙar basira ne. Da alamu ya ɓoye da hula ne ko suweta. Zai wahala mu kama shi. Kai, da kyau da kyau. Me abin da kace, yallaɓai? Eh? Zai iya yiwuwa fa. Me zai hana shi ma yiwuwa? Idan mun kalla za mu iya ganewa. Kunno mana suke.
Da akwai mutane masu hula da yawa a nan gurin, yallaɓai.
Nan dai kusan kowa yana da hula ai. Ya za mu yi?
Tunda har ya iya ɗauke hankalin jami'ai yayi wannan sata, babu shakka ba ƙaramin ɓarawo ba ne shi. Dole ne zai zama da akwai wani design ko wani pattern ta hanyar haɗa kalar agogo ko takalmi iri ɗaya da hularsa.
Yallaɓai, a irin wannan sabon zamani, dubo mana mai hula da takalmi iri ɗaya.
Duba mana wanda ya sa hula da takalmi iri ɗaya.
Duba kyamara ta biyar.
Tsaya tsaya, bara mu ga.
Ga wani can. Mutum ɗaya ne kawai ya sa hula da takalmi iri ɗaya.
Mu zo ƙarshen wasan. Buga.
Kai, ɗaya, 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 dakata. Zuƙo, zuƙo, maga zuƙo.
Tsayar, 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 tsayar. Mun gai. Wallahi mun gai.